Samu wani ya saki baki a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kawo musulmi hankali ba ne wanda za a yi shiru a ƙyale, dole ne gwamnati ta ɗau mataki a kai.
Ai aya ko hadisi ita ce hujja, ita ce raba gaddama.
Shugabannin kwamitin shura na ci gaba da ɗaukar ɓangare duk da cewa gwamnatin jihar Kano ta wakilta su ne a matsayin jagororin al'umma, ba waɗanda za su ƙalubalanci Sheikh Lawal Abubakar Triumph ba. Sai dai an fara jiyo akasin hakan a bakunansu, inda aka ji ɗaya daga cikin malaman kwamitin shuran, wato Malam Mai Bishira, ya je na ƙalubalantar Sheikh Lawal Abubakar ɗin a gidan Freedom Radio. Haka zalika a wannan karo an ji Malam Uwai suna ci gaba da ƙalubalantar Sheikh Lawal Abubakar Triumph ɗin a wurin taron kwamitin shura na ɗarikar Tijjaniya, kamar da yadda za ku saurara a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Maganganun da suka fito a janibin manzo sallallahu alaihi wasallama wanda suka ƙunshi sakin baki da ƙona ladabi a haƙƙin manzo sallallahu alaihi wasallama, manzon da Allah kiran da ya da farko ga musulmi, kiran da ya da farko ga mummunai a Qur'ani ita ce ayar ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Duk magana wadda za ta iya ɗaukan fuska biyu bai halatta a faɗa a haƙƙin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda aukuwar haka shi har ya kawo wannan taron namu, shi yasa taro ne alheri ne babba, amma sharri ne ya jawo shi. Yadda Abu Tammam yake faɗa ne, qad yulhimullahu bil balwa wa in azma wa yabtalillahu ba'al qawmi bin ni'am. Yan uwa masu girma, abu ne sananne abin da ya afku na daga yadda aka samu wani ya saki baki a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da ya kawo musulmi hankali, har aka samu wanda suka kai ƙorafi ga gwamnati cewa wannan ba abu ne wanda za a yi shiru a ƙyale, dole ne gwamnati ta ɗau mataki a kai. Wanda gwamna ya mai da maganar ga majalisar shura, majalisar shura ta duba maganganun masu ƙorafi a kai wanda sun kai har guda takwas, amma a ciki wanda yake an kawo su tare da hujjojinsu guda huɗu ne. Aka kafa kwamiti wanda zai duba, kwamitin ya tabbatar da haka cewa eh lalle akwai wannan ƙorafe-ƙorafen guda huɗu da wanda suka kawo su sun kawo hujja a kai, wanda lalle suna ganin a tsaya a bincika wanda ya tare da wannan ƙorafe-ƙorafen. Akwai wani ƙorafin da ya zo da cewa ai shi wannan mutum bai aikata saƙo ba, bai aikata abin da ba daidai ba, ya yi daidai ne. Wannan ƙorafin bai zo da wata hujja a kai ba, ya zo da da'awa ne kamar yadda sauran guda huɗu wancan ma su ba su zo da hujja ba da ta wani. A kwamitin nan da ya aiki a ƙarshe aka sake kafa wani ƙaramin kwamiti na ya duba ya ga ya za a yi zauna da shi wannan wanda ake ƙara ko ake tuhuma don a tabbatar da shi ɗin da ya faɗi magana ko ba shi ba ne. Wanda aka yi wannan zaman, a wannan bawan Allah ya ta ƙoƙari ya kawo cewa ai yana da hujjoji. Ɗaya daga cikin, ko da yake gaskiyar lamari zaman da aka yi a kansa ko ƙorafin da aka yi ma ba a kan yana da hujjoji ba, a kan lafazin da ya amfani da shi ne a wajen faɗan magana, usulubi. Amma dai sai aka mai da maganar a ƙarshe cewa a dubi a gani to yana da hujjoji a kai. Wala Allah an bar ainihin matsayin cewa a duba a ga shi ne ya faɗa ko ba wai a nemi wani hujjoji a kai ba, don al'umma a iyaka ganin su maganar katobara ce, ba magana ba ce ta a tsaya a nemi hujja. Amma dai sai ta zuwa da hujjoji wanda a nan a gurguje, tunda zama ne wanda bai kamata ya haura kwata ba. Maganar da zan a nan shi ne tahalil, wato analysis na wasu daga hujjojin da ya kawo da hanyar da ya bi ya kawo, saboda a ciki sai zamo Abin haushi, akwai wata makida ba ƙarama ba. Saboda misali, littafi na farko da ya daga ya ce yana da hujja a ciki, Kamalul Farahi Wasu na Shehu Ahmad suka yi, cewa hujjarsa shine ai Sayyidi Ahmad suka yi ya faɗa a farkon littafin cewa galibi labaran da ake kawowa ko wasu daga cikin labaran da ake kawowa a maulidi raunana ne ko ma mawdu'ai. Shi yasa ashe kenan su kansu masu maulidi kenan abin da ya kunsa a cikin wannan cewa su ma masu maulidi sun yarda da haka. Abin da yake ta faɗa wa al'umma cewa daman ai tara mutane ake ana ta faɗa musu, in ji shi a bakinsa ba a bakina ba. Wala Allah ba zan ƙarasa ba, tunda an ce a bakin wawa akan ji magana. Muna fata kada Allah ya sa in zama wawa da za a ji irin wannan magana daga bakinsa. Da ya faɗi cewa ya su masu maulidi dai suna tara mutane da faɗa musu zantuttuka ba tabbatattu ba. Na takaita ne da kan faɗi irin tasa ta wauta. A shi ne ya ci gaba ya kawo littattafai, ya kawo masalan Imam Ghazali, cewa Imam Ghazali ma ya kore cewa an haifi annabi mahatuna. To tambayoyi a nan dangane da ilimin hadisi, Imam Ghazali ba malamin hadisi ba ne, malami ne a ilimai da yawa, malami ne na tauhidi, yana cikin gaggan wanda suka gara suka rairayo aƙida ash'ariyya, yana cikin manyan wanda suka rubuta usulul fiqh. Ɗaya daga cikin littattafansa Mustasfa ɗaya ne daga gaggan littattafai guda huɗu na usulul fiqh. Yana cikin malamai na tasawufi, har ana cewa inda za a ce duniyar nan za a rasa kowane littafi sai Ihya Ulumuddin, to ana ganin ba abin da zai tozarta na shari'a. Amma dai duk da haka Gazali ba malamin hadisi ba ne, shi da kansa ya faɗa haka a farkon littafinsa Kanunu Tabu wa Ra'ati fi ilmin hadisi bizzat. A ka'idar ilimin hadisi, Iraki a alfiyarsa ta hadisi akwai baiti da ya kawo inda yake bayani akan garibul hadisi, lafuzza wanda suka garibai a hadisi. Ya kawo kwana bihi wala taqurdi zanni wala tuqallid ghayra ahli fanni, baitin da Jalaluddin Suyuti ma ya ara ya sa a tasa alfiyar ta hadisi, cewa wajibi ne kai ɗalibin hadisi in za ka yi magana akan hadisi ka koma ga gaggan malamai na hadisi, magana da suka faɗa ita za ka faɗa. Malamin tafsiri ba lallai ya zama malamin hadisi, malamin tauhidi ba lallai ya zama malamin hadisi ba, malamin fiqh ba lallai ya zama malamin hadisi ba. Amma a nan shi manufarsa, tunda muna ganin muna da dangantaka da sufaye, to shi yasa bara ya ci mu daga gida, bara ya kawo magana ta wani babba a cikin sufaye ya nuna cewa ai shi ma ya goyi bayansa. To in magana Gazali a nan gaskiya ne, mun yadda, amma shi a sauran maganganun na Gazali ya yadda da su, ya yadda da aqida ash'ariyya, ya yadda da tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yadda da istigasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yadda da tsari na tasawufi wanda shi Gazali duk akan wannan yake. In ya ce bai yadda da su ba, to me zai sa wannan magana ce har zai kawo a matsayin hujja? Wannan akwai babban ayat tambaya. Ba za ka dawo takarda guda ɗaya ba, a wani ɓangaren an rubuta kana bin bashi, a wani ɓangaren an rubuta ana bin ka bashi, ka ce wai kana magana da hankali, kana magana da masu hankali. Inda aka ce kana bin bashi gaskiya ne, amma inda aka ce ana bin ka bashi wannan ba gaskiya ba ne. A haba da Allah, ko dai ka yadda takardar nan ko ina gaskiya ce, ko kuma ka yadda cewa ba gaskiya ba ce. Shi yasa mun ji za mu yadda da magana cewa Gazali ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haife shi mahjunan ba, amma shi ya yadda da sauran maganganun Gazali ko bai yadda ba. Haka nan masalan ya kawo maganar Haisami, Ibn Hajar Haisami, Malamin da yake littattafan da ya na maulidi wajen guda uku ne. Ɗaya daga cikin babban shi ne wanda ya sa an-ni'matul kubra alal alim, ni'ima babba ga halitta. Littafi ne na maulidi, ya faɗi falalan maulidi, ya faɗi yin maulidi, ya faɗi hukuncin yin maulidi. To yanzu ka kawo maganar Haithami a game da cewa yana ganin zancen da ya fi rinjaye shi ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haife shi ba tunan ba. Ka yadda da maganarsa ta cewa ai maulidi? Ka yadda da maganarsa ta cewa ai tawassuli? Ka yadda da maganarsa ta cewa ai istigasa? Ka yadda da maganarsa ta cewa Ibn Taymiyyah baki ɗaya batacce ne? Tunda Ibn Hajar al-Haythami littafi ya musamman akan bayanin bannace-bannacen Ibn Taymiyyah. Don dai ka yarda da wannan maganar a nan, wajibi ka dawo ka yarda da ɗaya maganar ko kai ya zamo kai magana in ta zamo alaika ba za ka yarda da ita ba, sai ka ce a kawo hujja. In ta zama kuma laka, to sannan ne fa kowa ya faɗa ma ta zama hujja. Haka nan ya kawo maganar Ibn Abidin a Raddul Muhtar. Ibn Abidin ɗaya ne daga gaggan malamai da aka yi a ƙarni na 13 a birnin Dimishka aka yi shi. Hanafiyi ne, ma'ana yana bin masabar Abu Hanifa. Ya yi wannan littafin Raddul Muhtar, hashiyar Doral Muhtar, akan fiqhun Hanafiyawa. A ciki akwai inda ya kawo cewa shi a fahimtarsa zancen da ya fi inganci shine cewa manzon Allah ba a haife shi ba a tunan ba. Amma kada mu mance, Ibn Abidin na ɗin nan shi ma ya yi maulidi, ya yi littattafai na maulidi, ya yi istigasa, ya yarda da istigasa, ya yarda da tawassuli. To da Allah a nan zaka ce ka yarda da maganarsa, a can ɓangaren ka ce baka yarda da maganarsa ba. To da irin wannan wasu maganganu ne da ya kamata a ce an ba da dama an masa tambayoyi ya amsa. Ba ka ce za ka limsa mutane a ce kai komai ka ai ma ilzami ba. Daga nan ne ya zamo yadda aka tafi da taron ba hanya ce ta ilimi ba, gaskiyar lamari. Idan muka dawo ga maganar hadisi maudu'i, hadisi ba da hadisi ra'ifi ne yake maudu'i ba, akwai hadisi maudu'i ra'ifi iri-iri daban-daban. Iraki yana faɗa a fiyarsa ta hadisi wa addahu al-busti fi ma aw'a li 46 nau'a, cewa hadisi ra'ifi ya kawo wajen nau'i 46, wanda kuma suna da nasu sunan amma maudu'i daban, maudu'i daban. Hadisin da yake maudu'i shine wanda a cikin isnadinsa aka samu maƙaryaci wanda an tabbatar ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Dan an samu wanda yake da suka a kansa amma ba ta wannan matsayin ba, ba ta cewa ya yi wa manzon Allah ƙarya ba, ba maudu'i ba ne. Tun a farko farkon littattafai na usulul hadis ana faɗan wannan wal kazibul mutalaqul masnu'u ala nabi fa zalikal mawdu'. Wanda hadisi mawdu'i Suyudi yake faɗa alfiyarsa cewa shi mawdu'i shine yafi kowanne lalacewa a nau'o'in hadisi, wanda har malaman hadisi yadda Iraki yake faɗa suke faɗa cewa ba daidai ba ne a kawo hadisi mawdu'i ga duk wanda yake ya sani, sai dai tare da bayani. Wa kaifa kana lam yujiz zikrahu liman alim ma lam yubayyin amra. To wannan kenan. An daɗe ana littattafai akan hadisai mawdu'ai, amma magana guda a nan a taƙaice a gurguje. Akan samu wannan yayi littafi ya ce hadisi mawdu'i ne. Misali, Ibn Jauzi, malami babba mai littattafai da yawa, wanda ya wafati 597, ya yi littafi al-mawdu'atu kubra, wanda ya kawo hadisai da yake ganin mawdu'ai, amma daga baya malamai da yawa suka ce a cikin hadisan nan da ya kawo akwai wanda ba mawdu'ai ba. Kamar Suyuɗi yake faɗa a alfiyarsa ta hadisi cewa yana daga abin mamaki na Ibn Jauzi cewa akwai hadisi ma Na Sahihu Muslim da ya lissafa shi a cikin mawdu'ai. Wa min garibi ma tarahu fa'alami fihi hadisan min sahihi Muslim. Ibn Hajar al-Asqalani, wanda a yau ya zaɓe kamar alaƙaƙai ga irin wannan jama'a, saboda a yau inda za ka yi magana akan hadisi ko kai waye sai ka koma ga Ibn Hajar al-Asqalani, saboda ko wajen tarihin waɗanda suka zo a isnadin hadisi ko hukunci akan su cewa waɗanda za a karɓi wayar su ne ko wanda ba za a karɓa ba, tunda littattafan da ya na tarihi marwaita hadisi in aka gwama sun kai wajen mujalladi 50 daban-daban, ga wanda ya akan sahabbai al-isaba, da wanda ya tahzibu tahzib, taqribu tahzib, lisanul mizan da sauransu. Ko kai waye a yau za ka yi ɗalibta a hadisi dole sai ka haɗa da littattafan Ibn Hajar. Amma kuma su abin da yake ba su haushi game da shi shine ash'ari ne shafi'i, ash'ari ne shafi'i, yana bin masabar ash'ariyawa. Shi yasa da ya zama bayan da za su yi da shi littafin Fathul Bari ya shirya Sahih Buhari, sai suka samu ɗaya daga cikin malamansu shine wa Ibn Baz, ya bi shi ya ce wai ya bara ya fidda aƙidun ash'ariyawa saboda aƙidu ne ba daidai ba. Bugun yana nan wanda aka buga Fathul Bari tare da ta'aliƙai shi Ibn Baz, wai dan a fidda aƙidojin ash'ariyawa. To bayan da za a yi dole ne za a tafiya sai an yi da Fathul Bari. To abin da nake so in ce a nan, Ibn Hajar al-Asqalani daga littafin nan na Mawdu'at na Ibn al-Jawzi sai da ya damo hadisai guda 20 da wani abu na Musnad Ahmad, wanda shi Ibn al-Jawzi ya ce mawdu'ai ne, amma shi Ibn Hajar ya ce ko ɗaya a cikin su ma akwai waɗanda suke hasanu ne, sun kai matsayin a ce hasanu. Shi yasa dan wani ya ce hadisi mawdu'i ne magana bata ƙare ba. A ilimce za a zo a bincika a ga hukuncin nasa daidai ne ko ba daidai ba. Jalaluddin Suyuti bayan wannan 20 da wani abu sai da ya sake fidda wasu 14 daga mawdu'at da Ibn Jawzi wanda suke a cikin Musnad Ahmad, wanda ya ce tabbas hadisan nan ba ai ba ne. Ba ɗaya shi Ibn Hajar ya littafin Alƙawlul Musaddaq, Alƙawlul Musaddaq. Shi kuma Suyuti bayan wannan 14 ya zo ya sake samo wasu hadisai 128 daga mawdu'at na Ibn al-Jawzi, wanda ya kawo su daga sunan ɗin nan guda huɗu: sunan Abu Dawud, sunan Tirmidhi, sunan Nasa'i, sunan Ibn Majah, da ya ce mawdu'ai ne. Amma Suyuti ya ce in aka tsaya aka yi bincike na ilimi a kansu ba mawdu'ai ba ne, ba su kai matsayin a ba su lalace wanda za a ce mawdu'ai ba ne. Wasu tayi a ce ra'ifai ne, wasu tayi a ce kyawawa ne ma, sun wuce matsayin rarrauna ma, sun kai matsayin a ce hadisu hasan, wanda yadda malaman hadisi suka sani, wanda malaman usulul fiqh suka sani shine cewa shi ma hadisun hasan, hadisin da aka ce haza hadisun hasan, a iya kafa hujja da shi. Shi Abdullahi dan Fodiyo yana faɗa a Misbahu Rawi: wal husnu kasihati bil hujjati bi wa fi tafawutin fa ala rutabi. Shi yasa a nan a gurguje ƴan uwa, ba ƙaramar katobara aka yi a jawaban nan ba, amma manufa ɗaya shine a soke maulidi. Dan dai abin da ya jawo ma har ya faɗi magana ai akan cewa ana tara mutane wajen maulidi ana faɗa musu maganganun da ba gaskiya ba, shi ne ya jawo har ya faɗi wannan magana. Amma kuma sai gashi yana kafa hujja da littattafan masu maulidi. A'a, to wai malaman maulidin hujja ne ko kuwa, ko a maganar da ta goyi bayan ka ne suke hujja, amma akan cewa ai maulidi ba hujja ba ne. A gane maganar doguwa ce, in aka tsaya janta sai aka yi safiya. Tarihin yadda hadisi ya taho da yadda ake aiki da shi tun a zamanin sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su, akan samu bambanci tsakanin wannan sahabin da wannan sahabin akan yadda Suke ɗaukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a wata matsala mashhuriya, matsalar hadisin Fatima binti Qais, wadda ta ce mijinta ya aiko mata da takardar ya sake ta saki bacci, ya sake ta saki bacci. Sai wakilin shi mijin baya nan, wakilinsa ya je ya kai mata abinci cewa to gashi tunda inda za a yi ga abincin da za a ɗan ringa ci zamanin idda. Sai ta ce dan wulaƙanci wanda za ka kawo mu? Sai wakilin nasa, wakilin mijin nata ya ce da ita, wannan ma tausaya miki muka yi muka baki, amma in ba dan haka ba baki da wani haƙƙi a kanmu. Fatima binti Qais ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa masa, sai ya faɗa mata ce eh gaskiya ne, yadda wakilin mijin nan naki ya faɗa miki gaskiya ne, baki da wani haƙƙi a kansu. To wannan hadisin wanda yake Imam Muslim ya rawaito shi, amma Sayyidina Umar gaba ɗaya da aka faɗa masa jingine shi bai aiki da shi ba. Me hujjarsa? Cewa ai Qur'ani ya zo da cewa a askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala turabuna liturayyiqu alayhinna. Shi yasa shi yana ganin duk macen da aka sake dole a bata inda za ta idda, dole a bata abinci ba. Wanda akan wannan fahimta ta Sayyidina Umar a nan ko ijtihadi nasa akan haka Hanafiyawa suke. A wajen Hanafiyawa mace duk da aka sake ko da saki ba'ini ne, wajibi ne a bata, mijin da ya sake ta ya bata inda za ta zauna ta idda, wajibi ne ma kuma ya bata abinci har ta gama idda. A wannan kenan. Shi sai da Umar yake cewa la nad'u kitaba rabbina liqawli imra'atin la nadari a hafizat am nasiya. Wannan kenan. Amma wajen Malikawa su sun ce dole ne a bata wajen da za ta zauna ta idda, amma ba dole ne a ci da ita ba, sai dai in tana da ciki, saboda aiki da mafhumul wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yara ana hamlahunna. Amma Shafi'awa da Hanabilawa su sun aiki da hadisin nan na Fatima, shi yasa su a wajen su duk mace da aka saki saki bacci ba dama. To a nan abin da nake so ku nuna shi ne, tun a zamanin sahabbai akan samu bambanci wajen fahimtar hadisi ko wajen aiki da shi, ko ya za a ɗauka in ya zamo yadda zahirin hadisi yake ya saba da zahirin Qur'ani. Sai da Umar yana ganin cewa ai sai a ƙyale hadisin matuƙar bai kai matsayin mutawatiri ba, wanda akan haka Hanafiyawa suke, ko kuma cewa yadda su suke faɗa idan maganar mata umu bihil balwa ne to dole sai ya zama hadisi mutawatir. A yadda cewa Abdullahi dan Fodio yake faɗa, min zalika atirabu ahlil hanafi faqada tawaturin bizil balwa. Qalu fa za a tsuru naqilu li hajati lahu wasailu fa abdalu hadisa man masaliza wal bay'ani bil khiyar ishaq. Ya ci gaba dai da faɗa. To a nan dai babban abin da nake so in nuna, dan wani malami ya ce shi hadisi bai ɗauka ba saboda wani dalili nasa, ba wai ya hukunta ta hadisin lalle ba za a ɗauka ba. Haka nan dan wani malami ya ce hadisin nan mawdu'i ne, ba dole hadisin ya zama mawdu'i ba. A ilimce abin da yake wajibi a dawo a bincika, a ga dalilan kowa, da wanda ya ce hadisin mawdu'i ne, da wanda ya ce ba mawdu'i ba ne. Haka nan wani ya ce wani hadisi ra'ifi ne, wani ya ce hadisin ba ra'ifi ba ne. Dawowa ke a duba hujja, wato dalilan kowa. A wajen zaman na kawo masa misali cewa ai ga hadisin bai zaƙara a faransu, wanda hadisin nan wasu gaggan malaman hadisi sun ce gaba ɗaya rarrauna ne. Ya haifu ma'in haka ya ce, Abu Hatim Razi haka ya ce, Abu Dawuda haka ya ce, Daru Kudini haka ya ce. Duk wannan gaggan malaman hadisi, amma aka sabo su guda biyu su ba suka ce hadisin nan ingantacce shi ne Muslim, Imam Muslim da Ibn Khuzaimah. Malamai da suka bincika suka ga magana biyun nan ta fito wa yancan wurin. To a koyaushe da Allah ko mai tsayawa ake ai ta halilinsa.
Wannan shine ilimi, ba kawai a matsala don kaga wani cikin malamai ya faɗi magana da ta dace da yadda kai kace so ba, ka ce dole maganar sa ita ce gaskiya. A'a, a dawo a binciki ilimi. Ilimi ne yake fayyace komai, ilimi ne yake fayyace komai. Ai wannan mutum, ina ma a ce a gama taro littattafan, a zo a yi muƙabala cikakkiya wadda za a ɗauka a watsa a duniya, a ga cewa hujjojin da ake ganin ana da su ba a da su, in dai za a koma ta ilimi. Kana cewa ba za a yi tawassuli ba, ka ce za ka kawo magana Ibn Abidina. Ibn Abidina yana cikin gagga masu tabbatar da tawassuli. Sai je su da fani a littafin sa babba Jawahirul Bihar fi Fara'il Nabiyil Muhtar, gurare daban-daban da ya kawo magana Ibn Abidin. Haka nan a littafin sa Shawahidul Haqqi fil Istighathati Sayyidil Halqi. To duk a nan inda maganar sa ta zo bata zama hujja ba, sai a wani waje ɗaya da kake ganin ta taimaka wa manufarka, a nan ne magana take hujja. Haba, ya kamata a yi wa ilimi adalci. Babban abin da muke buƙata, a yi wa ilimi adalci, a tsaya a karanta ilimin hadisin hakikanin karantawa, amma ba a ringa mai da ilimin hadisin hanya ta a zagi wasu ko a kushe wasu ba, a ringa takama da cewa ai akwai hadisi ake, ai ana riko da sunna, suna da hujja. Ana da hujja, ba abin da muke da ba mu da hujja, ba abin da muke da ba mu da hujja. Duk abin da muke muna yi bisa hujja ne. Allah da abin da aka faɗa Annabi kul hazi sabili adu ila Allah ala basirati, nad'u ila Allah ala basirati, muna kira ne zuwa ga Allah bisa basira. Shi yasa wanda kuma yake ganin ba haka ba, to ba tara mutane zai wajensa ba, a tara mutane kowa da kowa ya zo mu zauna da shi a ga me zai faɗa. Ba ya zo da littattafai 20 ko 30 ba, ya zo da littafi miliyan, zan zauna ba littafi.